Bismillahirrahmanirrahim. Bazla ɗiyar inna, kashi na 14. Wani kallo Yasmin ta bata irin she wasn't surprised ta ga Bazla a gidan. Tali ce ta gatsa shirin da magana ta ce, "Lalle Bazi an ƙara girma. Kin wani fresh abinki." Murguɗa mata baki Bazla ta ce, "Oho, yau kuma ta nan kika bullo kenan." Ɗauke ido ta daga gun Sali dan ganin dangin take kula ta ma ɓata lokaci ne. "Ke Yasmin, as I was talking, me kika zo yi gidan nan?" Wani speaking Yasmin ta yi ta ce, "Ina cewa ba ke kaɗai ke da gida ba, right? In kina takama nan ɗin gidan yayanki ne, to akwai matarsa a ciki." Wani murmushi Bazla ta yi don ga dukkan alamu ba su faɗa mata Bazla matan Haisam bace ba. Dan juya ido ta yi ta ce, "Ashe ma baki da wani matsayi a gurin su. To for your information." Bata ƙara magana ba Sali ta katse ta da cewa, "Wai ina Naila ne jama'a?" Dan bata so Bazza ta fasa kwai kawai, bata so Bazza ta fasa kwai Yasmin ta faɗa ma Arif. At least idan suka bar su tare, relationship ɗinsu zai musu amfani wani lokacin. Muryar Naila suka jiyo tana sakkowa ta ce, "Na ji kaman ana nema na." Da sauri Yasmin ta karasa tare da hugging Naila. Wani kallon tuhuma Bazla ke bin su da shi dan bata fahimta ba. Can kuma realization ya hitting ɗinta. Lokacin da aka mata hoto da Arif suka dawo mata. Faɗa ta yi da su Yasmin, sannan hotunan ta gurin Naila ya Haisam ya same su. An yanzu kuma ga Yasmin ta gani cikin gidansu. Kenan Yasmin ta mata hoton nan ta tura ma Naila, kenan Yasmin ke spying ɗinta a makaranta. Tunan humiliation ɗin da dukan da ta yi facing gurin Haisam akan abin ta yi. Mace wata wata bata matsa tare da ɗaga hannu ta dalla ma Yasmin wani kyakkyawan mari. Kafin ta san me ke faruwa ta ƙara sarara mata wani. Zafin marin ya sa ta rarumo Bazza don su yi rigima. Da sauri Naila ta janye Bazza don ta san abin ya ɓace, to in abin ya ɓace to sun shiga akurin Haisam. Hannaye Yasmin ta riƙe, hannayen Yasmin Sale ta riƙe tana mai cewa, "Ki zo mu wuce." Suna mai bin Bazza da kallon banza. "How dare you slap me, you dirty slut?" cewan Yasmin. Wani dariyar rainin wayo Bazza ta tare da ƙwace jikinta daga gun Naila ta ce, "And if I get the chance, I will slap you 100,000. Ki, I hate you to the limit that I want to kill you, you dirty ugly lesbian." Sakan baki duka suka suna tunanin ina Bazza ta san Yasmin is one of them. Yarinyar Sali ce sosai. Shiru Yasmin ta tana fiki-fiki da ido tunaninta ko Bazza ta taɓa ganin ta da friends ɗinta a makaranta ne. Masifa Bazza ta ci gaba da yi don ita bata ma san ko Yasmin is one of them ba. Kawai ta faɗa ne dan ta ganta tare da Sali. And to her to surprise bata Musa ba. Ya bata Musa ba, don haka yasa ta nuna su tana mai cewa, "First, wannan marin da na miki da farko na hotona da kika turo ne tare da Sir Arif suka tura ma Naila. The second one shine na sunana da ya ɓaci gurin ya Haisam na wani lokaci and for all I've been through akan abin nan." Hannu ta daga tare da nuna Sali da Naila ta ce, "Ku kuma remember I have your both dirty secrets. So just be careful with me. Ku san limit ɗinku. Don wallahi idan na fara muku hauka gidan nan ya muku kaɗan. Dan sai na yi kashi kuma ya shafi kowa, ba wanda cikin ku zai nuna min yatsa ban karya shege ba." Da haka ta bar musu gun tare da barin su cike da mamaki. Zama Sali ta tare da datse dafa gurin da ta mare ta mari Yasmin kafin ta ce, "Babe, it seems yarinyar nan naku za ta yi wuyan dealing with, she's very rude and arrogant." Tashi suka yi tare suka shiga ciki suna jajanta abin. Cikin hirarsu ne Naila ta kalli Sali ta ce, "Babe, I'm tired fa, so nake na haifa baby da Haisam. Shekara 5 kenan fa ina zubar da shi." Wani kallo Sali ta ba ta ce, "Okay, go ahead, ba zan hana ki ba, amma ki sani akwai rashin daɗi tsakaninki da Musin. Ina tunanin ya ce kar ki kuskura ki haihu. And ina mai tabbatar miki yadda kike maganan nan, he is very dangerous." Kamar saukan arada ta ji abin dan ta sha'afa da batunsa. Wani sabon tsoronsa kuma ta ji ya dirar mata. Wani ihu ta in frustration ta ce, "Oh, wallahi na gaji da wannan so-called relationship ɗin da ke tsakaninmu. Na tsana abin nan, babu wani gain a ciki." Wani dariya Sali ta har da hawayenta ta ce, "Okay, Allah ya baki sa'a. Just know kina wasa da wuta." Tun abin da ya faru Bazza bata sake fitowa ba. Abin da ya bala'in saka mata, abin da ya bala'in shaka mata, kamar yadda ba za ta iya ma Yasmin dukan surfe ba. Abinci ma ji ta ta ƙoshi, so bata iya cin komai ba. Kamar kuma ana tsikarar ta ta miƙe tare da shiga kicin ɗinta. Kasancewar ya ajiye mata komai na buƙata a cikin kicin ɗin, shi yasa ta ji ƙarfin gwiwan yin girki don ba ta son sauka ƙasa gaba ɗaya. Kamar za ta yi wani heavy cook ɗin, sai kuma ta yi tunanin idan kuma ta yi, wa zai ci bayan ita? Shaf shaf ta yi making butterscotch oatmeal. Dama already ta yi wankan ta, spandex shirt ta sa da mini bodycon. Zama ta tare da sa spoon ɗin cikin butterscotch oatmeal ɗinta. Bismillah ta fara kaiwa baki, at the same time kuma ta tafi deep in thought. Ba ta yi wani aune ba ta ji an yi sama da ita.
Wani ihu ta saki wanda ya daidai da ɗaguwanta sama. Kafin ta rufe baki ta ji an rufe mata baki da familiar mouth ɗin da ta sani. A hankali ta buɗe idanta. Arba ta yi da Haisam wanda idanunsa straight cikin nata suke, yayin da lips ɗinsa kuma kan nata yana neman hanya. Ba tare da ta yi wani tunani ba ta yi rounding kafafunta a waist ɗinsa tare da basu entrance suka fara kissing in perfect way. Murmushi yake yi in between the kiss ganin yadda take enjoying waltzing ɗin without complaining ko nuna bata so. Janyewa ya a hankali tare da ajiye ta kan kujera. Dan ya san idan ya wantsala, idan ya yawaita za a samu matsala, shi yasa ya controlling kansa tun zai iya kafin ya kasa. Murmushi ya mata a hankali ya sa lips ɗinsa daidai kunnanta da sai da ta yi wani shivering dan ya san yana da effect a kanta. Kamar da ya ce mata, "You taste like earth, where is mine?" Kamar wata wawiya ta nuna masa kan tebul ɗin da hannunta. Wani murmushi da sai a lokacin ta ji wani mugun kunya ya rufe ta. Cike da ina ta ce, Ya Haisam, I don't like it." Jiya ya tare da kallonta ya ce, "You don't like what?" Bakinta ta nuna ta cike da duburburcewa ta ce, "Nan." Sosai ya fahimci me take nufi, amma da yake dan duniya ne sai nuna a alakata shi bai san me take nufi ba. Lip smack yayi ya ce, "Bakin naki ne baki so or what?" Tasowa ya tare da mata rumfa ce, "Tell me, menene baki so?" Wani ƙara da hirgicewa ta ganin ta ƙure ya ƙure ta da idanu. Ta san dole ne ta faɗi shin menene ba ta so. Ɗauke idanunta ta gefe ta ce, "Kiss." "Oh," ya ce tare da ƙara matsawa sosai yadda breast ɗinsa zai na taɓa ta ya ce. Yadda da breast ɗinsa zai na taɓa ta ya ce, "Last last da na kula baki ce min ba kya so ba da farko. So da na zo kuma ina seeking entrance baki hana ba, kika bani entrance." Hannu yasa ya ƙara taɓawa wanda yana son ya ga reaction ɗinta kafin ta ce wani abu ya sake haɗa lips ɗinsu tana da nata, desperately seeking for entrance. As he expected kuwa, she can't resist him, so bata ɓata lokaci ba ta bashi hanya tare da ɗora hannayenta ta zagaye wuyansa. This time around passionately suke kissing ɗin wanda yake proving we need each other. After some minutes of kissing ya janye bakinsa tare da kuma kissing ɗin neck ɗinta tare da basu wata hot kisses da bata san lokacin da ta fara wasu months ba. In between kiss ɗin yayi wani wicked smirking ganin yadda sakonsa ke tafiya. Wani wicked tunani ya zo masa, so ya fara licking ears ɗinta cike da ƙwarewa, yayin da ita kuma ba tare da sani ba take jin daɗin dukkan wani abu da yake mata. Ba san lokacin da ta fara caressing chest ɗinsa ba, at the same time kuma tana cikurkuɗa masa rigansa. Janyewa yana mai da breath tare da raɗa mata, "I guessed you were lying, na san ƙarya kike da kika ce you don't like it. Jikinki ya nuna min cewa ƙarya kike, sweetheart." Ture sai ta basa duka a kirjinsa tare da miƙewa da gudu ta nufa ɗaki. Dariya sa tare da gama taking oatmeal ɗin kana ya bar part ɗin dan it seems za ta so ya bata space, za ta so ya bata space. Tana shiga ɗaki ta riƙe kirjinta jin yadda yake bugawa. Abubuwan da Haisam ya mata suka fara dawo mata. Like she was enjoying it. Wani ihu ta sa tare da cikurkuɗa gashin kanta, musamman da ta ji something dripping out of her pants. Frustrated ihu ta ce, "No, please, no, I can't be wet for my brother. Unbelievable sin." Tana cikin maganganunta ta ji wayanta ya ƙara. Namba Arif ta gani, wani sabon tsoro ya shige ta da ta yi tunanin zai fuskanci ta yi cheating. Kamar ba za ta ɗaga ba kuma sai ta ɗaga. Tana ɗagawa ya ce, "Guess what, baby?" Da tsuwanta ta nemo duka ta ce, "What, honey?" Cike da murna ya ce, "Ina KD, za mu kasance tare da ni da ke gaba ɗaya ranakun zamana. Na matsu, zan zo gobe." Cike da zumuɗi wanda bai kai can ƙasan ranta ba ta ce, "I can't wait, habibi." Haka suka gama zancen su na lovers, although almost dukkan hankalinta na kan ya Haisam, wanda bata san dalili ba, amma he makes her feel something like butterflies a cikinta. Washe gari sai da ta tabbatar ya Haisam ya fita kana ta riƙe Arif ta ce ya zo, ta kira Arif ta ce ya zo wurin ƙarfe 2. Ai kuwa bai saba lokaci ba, 2 daidai yana gidan Haisam. Kwalliya ta cancana kaman ka ce kaman ƙasa kaman ka ce ta gudu. Kaman ka sace ka gudu. Guest parlour ta kai sa dan ta shiga ciki don kawo masa light abubuwan tabawa. A parlour ta ci karo da Naila ta fito cikin shiri alamun za ta fita. Kallon tuhuma Naila ta bita da shi ganin ta zuba uban kyau. Murguɗa mata baki Bazza ta tare da wucewa. Tana isa wajen parking ta ga babu motansa. A'a, ta ayyana a ranta, wane ne ya zo ta ga baƙuwan mota. A'a, ta ayyana a ranta, wane ne ya zo gun da cikin wannan tsadaddan motan. Guest part ta nufa, tana zuwa ta ga Arif zaune yana danna wayansa. Sanye yake cikin tsadaddan gizna ɗinsa brown. Wani uban kallo ta gaya mata, kana ganin sa kasan yana hutawa. Kamar za ta shiga kuma ta fasa, jin wani idea ya faɗo mata. Wani murmushin mugunta ta tare da fita, daɗin ta ɗaya ma Nailan bata Bazla bata ganta ba. Tana komawa daidai motarsa ta ɗauka hoton motar tare da shiga nata motar. Tura ma Haisam ta da message below hoton, "Someone's car at your house and guess what? He's a male and I'm in advance telling you that your little Bazla of a wife is having affair inside your damn house."
I'm already out because I can't start seeing the little I don't have say I don't have doing bad things. So na yi deciding na faɗa maka." Tana danna send ta yi wani smirking ta ce, "Yanzu za ki yi bayani, yar yarinya." Message ɗin na zuwa Haisam ya fara ya shiga motarsa cike da bacin rai ya nufa gidan. Sai da ya wajen minti 30 a ƙofar gidansa cikin mota yana claiming yana calming kansa. Dan ya shiga a lokacin zai iya kashe mutum. Cike da nutsuwansa ya shiga gidan. And exactly motar da Nila ta tura masa ya gani. Kiran gateman ɗinsa ya yi dan bai san ya shigo ba saboda wajen ya ajiye motarsa. Tare da using spare key ya shigo. Wani kallon zaka sani ya basa, kana ya ce, "Motan uban wane ne wancan?" Cike da tsoron ganin ogan nasa a duburbuce ya ce, "Oga, I swear na small madam gets motor and you know say make I allow small madam do anything wey she like for this house. That's why I no fit tell the man to waka." Kallo ɗaya Haisam ya basa ya haɗa hannayensa ya ce, "Biko oga, I take God beg you, make you no punish me. I swear this thing no go repeat itself." Wucewa Haisam ya dan his sick ma da zai tsaya sauraron sa. Kai tsaye ya nufa part ɗin, dariyarsu ya fara jiyowa sama-sama. Yana zuwa ya kutsa kai, kamar menene ya ga Bazlansa very near to guy ɗin kamar they wanted to kiss. Tana ganin sa ta yi saurin miƙewa ta ce, "Ya Haisam." Jiyawa Arif ya jin ta ambaci Haisam. Murmushi ya masa tare da miƙa masa hannu ya ce, "Assalamu alaikum yayanmu." Kallon hannun ya sannan ya maida kallonsa kan Balza duk da ta gama shiga firgici. Ya ce, "Ke, shiga ciki." Da saurinta ta shige kuwa. Kallonsa ya maida kan Arif da ke binsa da kallon rashin fahimta. A hankali ya ce, "Please ka fita a harkan Bazza tun muna mu biyu. Ba na son wani abu mara daɗi ya shiga tsakanina da kai because yadda nake ji na, next time na sake ganin ka cikin gidana sai na ɓula kanka da bullet. So ka kula. Dan bana son, ban san mai zan yi nan gaba ba." Jiya ya zai tafi ya ji muryar Arif na tambayansa, "Saboda me?" Ba tare da ya jube ya ce, "Saboda matata ce. Ko zaka ce bata faɗa maka ita din matan aure bace lokacin da kuke having affairs? Just go kafin na rasa haƙurin da na tattara a yanzun nan." Da haka ya wuce ya bar very confused Arif da ke buƙatar amsoshi wanda ya san ita kaɗai za ta iya bashi. Tunda Haisam ya nufa ɗakinta yake ya ji shi a rufe ya fice a gidan, da ya san idan ya shiga dama lokacin zai mata abin da baya tunani. Ba shi ya koma gida ba sai ana kiran sallan isha'i. Kai tsaye ya nufa ɗakinta. A buɗe kuwa ya gansa, yana shiga ya ganta ta idar da sallah tana zaune. Sallah ya tada, bayan ya idar da duk nafilolin da zai ya ce, "Tashi mu yi nafila." Kamar za ta masa gardama, amma tuna da ita mai shegen laifi ce yasa ta miƙe. Bayan sun idan yayi addu'a ɗinsa kana ya kalle ta ya ce, "Undress." Da wani kallon ban gane ba ta bisa. Matsawa ta fara yi tana girgiza kai, biyo ta ya riƙe ta gamgam ya ce, "Do as I said. Ba babu banas ba heads kike su nema ba, menene kike bin na haram bayan ga halal a gida? Da a ce kin min bayanin bukatunki kenan ai da na baki tuntuni. I'm very sure zaki so encounter dina da ke fiye da wanda kike samu da shi." Tuka ta yi tare da juyawa ya ce, "Menene? Me yasa har cikin gidan aurenki? For God's sake, how many times kuka yi?" Wani irin kunya ce ta kama ta, kuka ta sa ta ce, "Ya Haisam, wallahi tallahi ban taɓa zina ba. It's quite alright ina son Arif amma ba mu taɓa saba ma Allah ba. Wallahi ya Haisam." Wani takaici ya shige sa, wato har tana da bakin ce masa tana son wani. Bai san lokacin da ya kwashe ta ba, ya yarda akan gado cike da masifaffen murya ya ce, "Then I will find it myself because we are going for it." Ihu take yi babu ƙaƙƙautawa. Ganin gaba ɗaya ya rikide mata ya koma mata wani different Haisam ɗin, yasa ta ƙara increasing volume ɗin kukanta da magiyan kan yayi haƙuri. Hijab ɗin da ke jikinta ya fuske tare da yarfewa gefe. Ƙoƙarin unzipping gown ɗin da ke jikinta yake, amma ya ga kamar za a ɗauka dukkan lokacin duniya. Bai aikata abin da ya niyya ba, so fusga ɗaya marigan ya cire shi gaba ɗaya. Faduwa ƙasa ya leaving her only under undergarments, exposing her perfect and beautiful self. Duk da kukan da take bai wani sassauta mata ba. Ganin da abin da ya gani gabansa, ba tare da gaggautawa ba ya cire clips ɗin bra ɗinta, exposing duka wani swollen boobs ɗinta. Bai san lokacin da ya gasping ba, dan duk yadda yake ganin su a riga bai tunanin haka suke so perfect a fili. Bata yi aune ba ta ji watery mouth ɗinsa kan already glob pink nipples ɗinta. Wani kuka ta saki jin yadda yake bin su mercilessly. She was in pain, at the same time kuma ta fara jin wani non-acknowledged pleasure na binta ta koma na sako. Cikin wani irin murya da bata san yana da shi ba ta ji ya ce, "I'm sure you got like this. Zaki gane waɗanda kike bi are not much perfect than how I will make you feel in bed." With that ya ci gaba da massaging ɗaya peak ɗinta in raw ways, sai da ya ɗauki lokaci yana hakan, making sure she was wet down there. Although yana fushi ne sosai da ita, amma baya son ya tafi mata yadda zai hurting ɗinta. Duk da he was doubting if she was clean. Ko wannan ne ko first time ɗinta ko kuma ba haka ba. Dan gaba ɗaya bai trusting Arif ba. Gani yake ya gama cutarsa, so why not tunda waje yana neman ɓata ta a waje, mai zai hana ya ɓata ta halal? Yana tunanin sai ya bata time ta ƙara zama comfortable da shi, amma ya ga abin na neman cin tura, so gwanda ya yi settling komai kar ya je garin neman Garin neman gira kwaɗo ya masa kafa. Dan at that very moment bai damu da koda she wasn't virgin ba, although yana jin takaicin bacinta a waje idan ma ta ɓaci ɗin. Ba abin da Baza ke yi banda kuka, musamman da ta ji ya ce wanda take bi kenan. Bai ma yarda da cewa ita she was clean ba. Kawai yana abin da take tunanin shi take so. Ba abin da ya ƙara bata takaici da bakin ciki irin yadda ta ga jikinta na ba sa respond na abin da yake mata. She hates it, musamman touches ɗinsa da ke sa ta wetting just touch. Sai da ya tabbata ya gama sa ta tayi likis da mighty romance ɗinsa, kana ya gama fully undressing ɗinta. Ji yake kaman a mafarki Bazla kan gado all naked for him. Do ya san ba da san ranta ba, amma he was sure ba za ta yi regretting being this intimate da shi ba. Nutsuwa ya gurin licking and worshiping duk wani gu na jikinta da ya san zai ƙara tabbatar masa, zai ƙara tabbata ya zama nasa. Miƙewa Bazla ta yi zaune tana mai sakan wani ihu ganin mighty exposed build everything ɗinsa exposed gare ta. Abinda bata taɓa dreaming getting close to ba. Like something very large and beautiful alike. Blanket ta ja ta rufe jikinta tana kaɗa masa kai ta ce, "Ya Sam, please kamar rai. Wallahi tallahi ni babu abin da ya shiga tsakanina da ya Arif wallahi. Dan Allah ka yi haƙuri, I can't take all that, zaka ji min ciwo." Duk maganar da take idanunta gefe dan she is not sure idan za ta ƙara kallon head ɗinsa. Dan ta gama yadda the very moment abin da ya shiga tsakanin su to ta mutu ta lalace. Saboda ta ji a lot about sex and ana ce mata large dick hot and give pleasures alike. Amma ba za ta tabbatar ba idan za ta iya ɗaukan wannan very large abin da ke gabanta. Wani wicked grin yayi ya ƙara so kan gado ya jawo ta dan yayi hovering lips ɗinta da nasa, kissing her more passionately tare da sakan mata duk wani blazing day tare da kiss ɗin. Washi ya tafin kuwa don bata yi aune ba ta ji ta fara responding masa without knowing ta yi capturing tongue ɗinsa tana sealing fit ɗinsu a tare. Neck ɗinta ya koma yana bata duk wani suck and licks da ya zo kansa, wanda ya san dole washe gari ta tashi da beautiful smudges spots. Sai da ya tabbatar ya kai ta zone O kafin ya yi positioning kansa daidai sex ɗinta. Sai da ya gama rubbing heads ɗinsa jikinsa kafin with full force ya yi thrusting cikin fresh holes ɗinta. Wani irin wahalallen ihu ta sake sakamakon wata azaba da ta taratsa dukkan sashen jikinta. Nails ɗinta kuwa sai da ta yi dipping nails ɗin jikinsa da hannu guda ɗaya kuma ta tura fingers ɗinta cikin gashinsa. Tana caressing wanda ita dan azaba take jinsa, amma shi kuma gani yake wani zazu take ƙara masa, although ya tsaya masa ya tsaya musamman da ya ji ta so tight and new. Cikin ransa ya ji wani deep regret ɗin maganganun da ya faɗa mata wanda ba zai iya janye su ba. Ta wani ɓangaren kuma wani farin ciki ne da ya dabaibaye sa da ya fahimci yanzu shine mutum na farko da ya fara sanin Bazla, kuma insha Allahu shi zai zama last and forever ɗinta. Da a ce zai iya barinta da ya ƙyale ta, amma yadda ya ɗanɗana honey ɗinta ba zai iya bari ba. Ya yi nisan da bayar da za a iya ƙyale ta, ya riga ya fara tasting juice ɗinta ta yadda bai tunanin akwai wanda zai gamsar da shi har haka. So slowly yake trusting yadda yake so ta dan ta dan zama comfortable tukunna. Ya fara trusting faster musamman da ya ji tana ta caressing head ɗinsa tana brushing. Bar san lokacin da kuma ta fara moaning da shouting na pleasure ba. Kafin gari ya waye sai da ya tafi wajen round tree, musamman idan ya taɓa boobs ɗinta new desires zai raising sosai ya gajiyar da ita. Da hannunta ma ta kasa ɗagawa. A daren ya shiga bathroom ɗinsa ya tsarkake jikinsa, ko da ya fito ta fara bacci, amma saboda baya son kwananta da najasa sai ya ɗaga ta tare da shiga bathroom ɗin da ita. Already dama ya riga ya haɗa ruwan ɗuminsa. Ciki ya saka ta, wani ɗan wahalallen ihu ta sake tare da ƙanƙame sa. Da ƙyar ya fita don barinta ta tsarkake kanta. Kafin ta gama ya gama gyara bed ɗin ya sake bed sheets. Cak ya ƙara komawa ya ɗauko ta ya ajiye ta kan bed, dama already ya ɗauko mata nighties. Yara mata kwanciya ya kafin shi ma ya hau gadon ya kwanta ya jawo ta jikinsa ya rufa musu blanket. Kankace menene bacci ya ɗauke ta. Goga Haisam kuwa sai murmushi yake shi kaɗai, musamman idan ya leƙa fuskanta ya ga tana bacci cikin kwanciyar hankali kuma lokaci ɗaya a jikinsa. Dalan albarka dai ba wanda bai saka mata ba, ji yake kamar su dawwama a haka. Washe gari tun asuba da ya je sallah bai koma ba, Rada ya shiga kicin don haɗa mata breakfast. Sai wuraren ƙarfe 6 ya tashe ta. Shi ma da ƙyar ta tashi tana miƙawa da niyyar shiga bathroom ta ji wani zafi a ƙasanta. Da wuri ta koma ta zauna ta saka wani kukan da ba gaira ba dalili. Da sauri ya ƙaraso yana mai tambayar ta, "Baby doll, menene?" Wani kukan ta ƙara musamman sunan da ta ji ya kira ta da shi. Wani haushin sa lodi by lodi take ji. Ji take kamar ta yi ta dukansa har sai ta gaji, musamman da ta ga yana ta wani tarairayanta. Gaba ɗaya ta rikida sa, babu abin da yake tambaya sai me ke mata ciwo. Ƙasanta ta nuna masa, wanda kafin ta san menene ya sa wani dariyan tare da cewa, "Dama I definitely you will solve you feel so, baby. Kar ki manta you came across a lion yesterday night." Wani kukan ta ƙara sa musamman da ta je yana tsokanar ta kan sumbatin da ta yi. Kai maka mata ya ta yo alwala kana ta yi sallah. Da ƙyar ya samu ta ci breakfast ɗin tukunna ya bata painkiller. Ba tare da bata lokaci ba kam ta koma bacci dan rama wanda bata samu ba, inda shi kuma ya nufa ɗakinsa don kimtsawa saboda fita aiki.
Duk da ba son ba don ransa ɗin zai fita ba, amma ya zama dole ne. Bayan ya gama shirinsa cikin uniform, yana isa door ɗinsa, Naila na buɗewa tare da shigowa. Binsa take da wani kallon zargi, musamman da ta gansa yayi wani lub da shi. Daga mata gira ya tare da matsa mata ta shiga, ya ce, "Lafiya? Hope I'm safe." Kamar kuwa jira take, ta ce, "Jiya ina ka kwana?" Dan alaman ban fahimta ɗin nan bai bata, kana ya ce, "I don't get you, kaman ya ina na kwana? Beside, ya yaushe haka ya fara shiga tsakanina da ke, ko kuma yaushe haka ya fara damin ki?" Ƙara haɗa rai ta ce, "Ai jiya na shiga ƙarfe 1 ɗakin ka baka nan. And for God's sake, ai kamata yayi kamun godiya tare da faɗa min me ya faru bayan dawowanka." Dan buɗe baki ya ce, "Au, na manta fa, ashe jiya ke kika faɗa min Bazla is having an affair cikin gida. A ina zan tuna? Back then ke kika tura min pics ɗinta da wani, right? I'm sure kin san same guy ne jiya ya zo gidan nan." Wani murmushi ya shafa fuskanta tana tuna abin da ya faru tsakaninsu da Bazla jiya, ya ce, "I've settled komai, na gama da su da cewa an ce na gane cewa she is clean, all thanks to you. Ban taɓa jin daɗin dare irin na jiya ba." Ƙarasa maganan ya tare da pecking forehead ɗinta don ya fice a ɗakin. Wani irin ashar Naila ta saka ƙasan makoshinta, tana son ta tattara maganganun da ya faɗa mata yanzu nan. Wani riƙe baki tai tare da gasping da idea ɗin sex suka yi ya zo mata. And then tsabagen cin mutunci har da ce mata yayi abin da bai taɓa enjoying ba. Hannu ta ɗora kanta ta zabga wani uban ihu. "Wayyo, na shiga uku, na lalace." Yana jiyo ta daga inda yake yana tafiya, wani wicked murmushi yayi tare da ƙarasa tafiyarsa zuwa ɗakin Bazla. A ransa ya ce, "Gobe kya ƙara shiga abin da ba naki ba." Ko da ya shiga ɗakin, kwance ya ganta still tana bacci. Murmushi yayi tare da wata ƙaunarta da yake ji yana ratsa sa. Zama ya gefenta yana kallon sleeping face ɗinta, pecking kumatunta yayi a hankali ya ce, "I promise to love you with every ounce of energy inside me." Lips ɗinsa ya yi kissing tare da ajiye mata yar karamar goodie bag da ɗan note jiki, sannan ya fita. Yana fita ta buɗe idonta don tun shigowarsa ta tashi, amma ta ki buɗe idanunta don wani kunyarsa da haushinsa take ji. Sai wani different feeling da take ji na daban a kansa wanda ta rasa gane shi ɗin na menene. Inda ta ajiye wayanta ta duba ta ga bata nan, dan idanunta ya sauka kan abin da ya ajiye. Note ɗin ta fara karantawa. "Good morning, sunshine. Hope you slept well. Na ɗauka small phone ɗinki. I don't want to with it, and I hope yesterday night delete all so-called guy you have in mind. I enjoy yesterday. Hope you do enjoy too. Babe, you mean a lot to me, kuma ba don jiya ba. You already are. I'm sorry about duk abin da na ce miki. Hope you forgive this one man who loves you sincerely. Yes, you are beautiful and I love you." Ba ta san lokacin da wani murmushi ya ƙwace mata ba wanda ba ta san dalilinsa ba. Dan marin fuskanta ta ce, "Bazla, ki dawo tunaninki, Haisam ne ba wani ba." Jakan ta buɗe ta ga wata golden beautiful eyes catching iPhone 11 Pro. Wani dan ihun murna ta saki ta ce, "Ya dream phone." Gaba ɗaya sai murnan wayan ya nema ya danne laifin da ya yi mata. Ba ta tashi tunawa ba sai da ta zo tashi. A hankali ta ce, "Yeah, for sure na haɗu da lion na gaske ma." Da ƙyar ta samu ta yi wanka tare da gyara ɗakinta. Ganin ba wani abin da za ta yi yasa ta fara going through wayanta. Numbers ta gani da daga nasa an yi da nasa ta ga an yi saving "My Lion". Dan murmushi ta dan ta ga na Daddy, na Inna, na Mommy, sai na Naila. Dan taɓa baki ta ce, "Ko me zan yi da number Mom da Naila? Oho." Number Amra ta saka tare da dialing, sai da Amra ta gama mata iskanci da ta ga new number. Kana suka yi wani hiran mutunci. Nema ta saka ta a groups ɗinsu don tunanin ta ci gaba da WhatsApp da ɗayan number ta bai ma zo mata ba. Dan ta san bata isa ba, much more kuma ga kunyan Arif tana ji, dan bata ma san me za ta ce masa ba. Tunda ya Haisam ya gama running ɗinsu physically and emotionally. Numban Kadi ta saka ta kira ta, suka sha hiransu dan ta ce ta yi saving new number ɗinta. Jin muryarta somehow ta yi yasa ta faɗa mata, take tambayar ta me ya faru, amma ta ki faɗa mata komai, kasancewa ita ɗin ba mai bayyana sirrinta bace a waje. Dare na yi bata san mai shige ta ba, ta tsinci kanta da wanka tare da kwalliya. Duk wani sako na jikinta kamshi ke tashi. Sai bayan ta gama ta fara ƙoƙarin gogewa, tana tunanin menene ma zai sa ta yi kwalliya. Me yasa za a goge min kwalliya bayan kuma an yi domin ni? Murya Haisam ta ji ya daki kunnuwanta. To masu sauraro, anan zamu kana kasance da ni a kashi na 14. Mu kwana.